Amma abin da ke bani mamaki, yanda wasu daga cikin malamanmu suke dagewa akan maganar sulhu. Za a yi sulhu idan an sami wani saɓani ne akan wani abu. Maganar sulhun nan da ake magana, sulhu alheri ne, wa sulhu khair, akan fa magana aure ne, amma ba sulhu fa na ran mutum ba. Ran mumini ko ran wanda ba mumini ba baya tafiya haka nan a banza sai da haƙƙi. Wala taqtulu nafsan lati harrama Allahu illa, kada ku kashe ran da Allah ya hana a kashe sai idan akwai haƙƙi. Ya kashe rai a kashe. Wani dalili kaza, wani dalili kaza, amma ba haka nan kawai ba. Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultana wala yusrif fil qatl. Wanda duk aka kashe shi bisa zalunci, to mun sanya ma waliyan jinin shi iko akan wannan jinin. Kuma Allah ya ce innahu kana mansura. Allah ya ce zai taimake shi in dai an zubar da jinin mutum. To ni har yanzu na kasa gane mutum ya koma daji ya ringa ƙona gidajen mutane, ya ringa kama mutane yana ɗaurewa ana biyan kuɗi, ya ringa kashe mutane, ya ringa sace mutane sai an biya kuɗi a sake su, ya ƙona dukiyoyin mutane, wai a ce a yi sulhu da shi. Ni dai har yanzu wannan na kasa gane wani irin sulhu ake nufi. Shi me aka yi mishi? Kuma da aka yi mishi, kai ka mishi? Kai zalunta ka yi fa. Duk waɗanda ake kama wannan, wallahi azim mafi yawancinsu zalunta sa aka yi. To ya za a ce kuma wai ga ɓarawo ga mai kaya a ce ai sulhu? Ai sulhun kenan a ɗauki kayan mai kaya daga hannun ɓarawo a ba mai kaya. Shikenan. Na ji wani bawan Allah yana magana akan sulhu, yana kawo yasalunaka anil anfali, ko kuma ta farkon suratul Anfal, qul al anfal lillahi wa rasulihi, zuwa dai fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Wai ku ji tsoron Allah ku daidaita tsakaninku. Yanzu saboda Allah, ɗan fashin daji da ke daji yake sace mutane, yake kashe mutane, yake kwanan nan wani bidiyo ya ringa yawo da rana tsaka, wani ɗan ta'adda ya ma wata mata fyaɗe tsohuwa, yana yi yaran shi suna ihu suna tafa mishi. Duk wannan wa aslihu zata bainakum ne? Saboda Allah wannan shi to ai sulhu ita me ta mishi? In yana neman matan banza sun fi miliyan aiko, ya je nemi wanda zai nema ya biya su abin da zai yi, amma ba ita ba. Haka nan kawai ya kama ta ya mata fyaɗe, kuma wai a ce wai fattaqullaha wa aslihu zata, fattaqullaha fa, ku yi tsoron Allah. Mai tsoron Allah zai je fyaɗe? Mai tsoron Allah zai kama mutum ya mai turke ya ɗaure shi? Mai tsoron Allah zai kashe rai haka nan kawai? A wai kuma fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. To ai a gaba mai Allah cewa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ko ku bi Allah ku bi annabi in ku masu imani ne. Duk waɗannan abin da aka faɗa, su waɗannan 'yan fashin dajin suna kamanta wani abu daga cikin wannan? Saboda Allah, ai Allah maɗaukakin sarki ya warware mana komai. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Muminai na ƙwarai su ne waɗanda in an ambaci Allah zuciyarsu sai ta kare, sai ta kare kawai. Da an ambaci Allah zuciyarsa nan da nan sai ta kare. Su ne muminai na ƙwarai. To amma ba a samu wannan ba. To ina za a samu iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana? In kuma an karanta musu ayoyin Allah sai ta ƙara musu imani. Wannan fa su ne waɗanda ake magana sulhu a kai. Allah ya ce wala rabbihim yatawakkaluna, wanda suke dogaro da ubangijinsu. Wallahi waɗannan su ne maganan sulhun gaskiya, amma ba maganar sulhu da mai kashe rai ba. Mai kashe rai Allah ya riga ya gama magana a kai, annafsu bin nafsi, shikenan kawai. Na ji wani ma ya kawo kuma in da ya fita ne minal mu'minina qatalu, wai dan bangarori guda biyu daga cikin mu'minai suna faɗa. To idan na ji kaddara ma ɓangare biyu daga cikin mu'minai suna faɗa, to gaba mai Allah ya ce faqatu fa in baka da ilora faqatul lati tafiya ta tafiya, wadda ta yi zalunci a mata rubdugu har sai al'amarinta ya koma gurin Allah. Bayan da za a ce wai haka nan kawai mutum ya koma daji ya ringa kama mutane yana kashe su, a ce wai za a sulhu da shi. To amai ne Mutane suna kawo maganar Niger Delta, kwata-kwata abinda waɗannan azzaluman suke mana a yankinmu na arewa, wallahi ba abin da yake daidai da na Niger Delta bane. Niger Delta suna da fetur, suna da mai, ana haƙo man su. Kamfanonin da ke haƙan mai suna ɓata musu yanayin noma, suna ɓata musu yanayin kiwo. Gwamnati ba ta ba su kulawa, an bar su a cikin mummunan talauci. Suka ce to wallahi sai dai a daina haƙan man, shikenan. In ba a daina ba za su yi kaza. Aka ƙi denawa, sai su sace ma'aikatan kamfanin mai, sai an biya kuɗi a sake shi. Kamfanin mai, ba mutumin gari ba. Kuma suna yi saboda an zo an ɓata musu yanayi. Amma saboda Allah, wannan waɗanda ake sacewa ake kamawa su ne suka yi ma Fulani laifi? Saboda Allah fa,